Alhamdulillah, mu dai kasuwan nan mun gaje ta ne a wajen mahaifinmu. An taso an yi gwagwarmaya, an yi karatu, an gama karatu, an taso mahaifinmu ya janyo mu ya kawo mu kasuwa. Zuwa yanzu kuma Allah ya karɓi ransa, mu muke gudanar da kasuwa.
To ranka ya daɗe, za mu so mu ji irin yadda kuke samar da takin ku.
To alhamdulillah, muna samar da taki kusan sau da yawa mukan siya a kamfani. Idan mun siya a kamfani, wani zubin kaya ya zo da wuri, wani zubin kuma ya zo ba da wuri ba. Sai dai muna samun ɗan matsaloli daga kamfaninnika. Sau da yawa za mu saka kuɗi, kamfani ya ƙari bayan kuɗin mu already ya shiga akawun ɗin kamfani. Amma su ce sai mun daɗa kuɗi sannan za su ba mu kaya.
Za mu so mu ji waɗanne irin kamfani taki, wani irin kamfaninnika kake siyarwa? Kamar yanzu idan muna son taki.
To gaskiya suna da yawa. Akwai urea duka guda uku, akwai Indorama, akwai Dangote, akwai Notore, ɓangaren urea kenan. A ɓangaren NPK kuma suna nan da yawa, especially Golden, Waraka, ga su nan Ɗan Kasko, da irin ƙananun nan dai da manya.
Za mu so mu ji yadda kuke tsaftace takin.
To mu dai tsaftacewa ai wannan sai kamfani.
To wajen yadda kuke adana shi in kun karɓo daga kamfani kun kawo nan.
Yauwa, mu nan muna ajiyewa a store, kin ga ai abu ne ba wai wanda ruwa yake da buƙatar taɓawa ba. Idan ruwa ya taɓa mutum shi kansa matsala yake samu. Ko ba haka ba? Muna ajiye shi ne a store ga shi nan.
Za mu so mu ji wani irin gudunmawa wannan kamfani yake bayarwa wajen taimakawa tattalin arzikin ƙasa.
To su kamfaninnikan ne kullum su ma da nasu ƙorafin da suke fuskanta. Idan mun yi ƙorafi sai su ce ba daga su ba ne, daga gwamnati ne. Yanayin wanda abubuwa suke ta faɗi tashin nan, abubuwa suke ta tashi. Kuma sun samu kayan ne daga gwamnati an musu ƙari. Sai mun daɗa kuɗi za mu karɓi kaya.
Za mu so mu ji wani irin gudunmawa waɗannan kamfaninnika suke bayarwa.
To alhamdulillah, especially wannan damunar da muka take ƙoƙarin fita, gaskiya ba mu samu matsala ɓangaren urea ba. A kasuwa an samu nasara, kaya bai yanke ba tun daga fara damunan nan har zuwa ƙarshen ta.
An samu
Wanda a wancan shekarar sai damunar ta matso kaya ka ga yana ta hauhawa, yana ta hauhawa har ya je gejin da za ka ji duk jama'ar gari suna kuka, suna kuka da cewa taki ya yi tsada, taki ya yi kaza, taki ya yi kaza. To wannan gaskiya shekarar ba a samu ba, don kaya ya fi tsada lokacin rani, lokacin da mutane wasu sukan siya su ce za su ajiye sabida damuna, ana samun ƙarancin kayan, ya fi tsada a wannan lokacin, sai kuma aka samu sauƙin kayan da damuna.
To me yake kawo muku koma baya akan waɗannan ayyuka naku?
To abin da yake kawo koma baya gaskiya yanayin tashin abubuwa, wanda idan da kana siyo kaya mota uku, idan abu ya zo ya ƙara kuɗi ya ƙara, sai ka zamanto sai dai ka sai mota biyu, mota ɗaya da rabi, ka ga kuɗinka ya ragu da yanda za ka sai motoci da yawa. Kuma buƙatun rayuwa na kullum sai dai su su ƙaru.
To za mu so mu ji me ya kamata a hukumance su yi domin magance waɗannan matsaloli da ake fuskanta?
To a hukumance gaskiya abu ɗaya ne. Yanzu kamar akwai wani chemical da kamfani suke faɗa ana ce mai DAP. Ana cewa ana sayar da shi wajen 60,000 da wani abu. Wanda da wata ba ma a shekara ba, wata huɗu biyar da ta wuce ana samun sa 20,000 da 30,000, baya fin 30,000. Amma yanzu lokaci ɗaya ya tashi ya zo ya zama 60,000. Ka ga wannan duk koma baya ne. To su ma kamfanin sukan dubi wannan a tsawwala wa abu kuɗi.
To ta ya kuke magance bara gurbi na kayan da kuke shigowa da su daga kamfani?
To bara gurbi gaskiya yanayin abubuwa ne, kin san ita kasuwa komai yana da ƙalubale a cikinsa. Especially yanzu harkar takin nan da waƴanda ba 'yan harkar ba, da ki ga 'yan kwari yanzu suna shigowa harkar taki, 'yan singa su shigo harkar taki.
'Yan ina to da wannan ake haɗa ake samu a samu bara gurbi a ciki, wani ba harkarsa ba zai sa jama'a su sa kuɗi, sai bayan an sa shi mai kaya ba a sa mai kuɗi ba, sai ka ga an zo ana ta rigingimu saka kuɗi.
To wane irin saƙo kake ganin za ka bayar ko albishir dangane da customers waɗanda suke neman irin kayan?
Gaskiya ni abu saƙo ni ɗaya zuwa ga gwamnati, akwai kayayyakin chemical da gwamnati take siyarwa, kuma ba wanda take siyarwa sai masu kamfaninnika. Chemical ɗin nan shine su gas, su NOP da su DAP. To amman gwamnati ta san, hukumomin tsaro sun san su wane ne ake bawa kayan nan, amman sai a dinga bi wajen ƙananun 'yan kasuwa a ce kaya not for sale ne ana kamawa. Shi kuma ƙaramin ɗan kasuwan nan fa ba shi yake zuwa ya ce zai je ya siyo kayan nan ba, bai ma san inda zai samu kayan nan ba. Kin ga gwamnati kamata yayi su waƴanda take bawa kayan ta ja musu kunne. Idan ta ja musu kunne, ba yanda za a yi ƙaramin ɗan kasuwa ya samu. To amma ba yanda za a ce ba za a je wajen manyan 'yan kasuwa ba, manyan diloli masu kamfani direct, kuma a ce za a zo wajen ƙaramin ɗan kasuwa a ce za a kama kayansa, sai mutum ya zo kayansa mota ɗaya ne, pieces ne 200, 300, kuma kaya ne mai kuɗi da yawa, a ce an kama mai kaya. Wani kin ga in an kama mai shikenan an durƙusar da shi.
Ya yanayin kasuwar taki take a yanzu, yanayin da muke ciki?
To alhamdulillah, sabida yanzu kasuwa ne gari kowa da kowa duk an shiga gona. Ma'aikatan gwamnati, 'yan kasuwar, yanzu kusan gonan ma an ƙwace ga mutanen ƙauye da da aka san su da ita. Yanzu kusan mutanen birni ne suke yi. Kin ga ko yawan yanayin tafiyar da gonar, dole taki za a samu cigaba, alhamdulillah. Ana samun ciniki, alhamdulillah. Ba abin da za mu ce sai dai godiyar Allah.
To wane irin fatan alkhairi za ka yi wa jama'a da kuma sauran manoma?
To ni dai fatan alkhairi, ni dai fatan alkhairi da zan yi da matasa da manoma da kowa, fatan alkhairi da zan musu, mutane duk su tashi a nemi na kai.
Da kuma matasan
Wallahi harkar noma akwai alkhairi. Mu ma muna kasuwar kuma muna shiga gonan nan. Muna shiga gonan nan kuma muna kasuwan nan. Akwai alkhairi. Mutane a daina cewa sai gwamnati ta ba da wani aiki, sai ta yi kaza, ta yi kaza. Alhamdulillah, haka kuma kasuwa.
A karan kanka na matashi, tun fara wannan sana'a, wane irin nasarori ka samu a wannan sana'a wanda za ka ba 'yan uwanka matasa shawara ba sai sun jira aikin gwamnati ba?
To ni dai kun ganni nan gaba ɗaya, har yanzu ina ji shekaru na ba su fi 30 ba. Shekaru na ba su fi 30 ba, amma alhamdulillah na yi muhalli, na yi abin hawa, duk dai komai dai duk ta sanadiyyar taki. Ban taɓa shiga wata kasuwa ba banda taki. Tun da na taso ban taɓa yin wata kasuwa ba banda ta taki. Kaga kuwa ai sai dai mu ce alhamdulillah.
To yanzu albishir da za ka yi wa kwastomomi ko manoma akan wannan shago naka ko kamfani naka game da irin nau'ikan taki da suke buƙata masu farashi mai sauƙi.
To ni yanzu manoma kowanne ine mai wannan kwastomomi ine wa mutum fatan alkhairi. Abinda ni dai zan yi musu wannan, don Allah su daina cewa komai a ce irin wobin ɗin nan baka san wa zaka sa kuɗi ba, kawai ka saka kuɗi randomly a zo ana samun ɗan wannan hargitsi, ko kuma mutum ka ji yana cewa an bashi kaya mara kyau. Mutum ya dinga zuwa ya ɗau kaya, ga kaya ga kuɗi. Kwastoma ka sa mana kuɗi ka ɗauki kayanka. Kada a ce sai anjima, sai gobe, sai waye, ana yawan samun wannan, kaga ana ta rigingimu.
To yanzu wanda ya kalli wannan shiri yana son ya yi mu'amala da kai, ta ya zai iya samun ka?
To ni dai ina nan a nan Club Road, Abuja 'Yan Dusa. Lambar wayata kuma MTN 07064330205.
Kira da WhatsApp?
Kira da WhatsApp.
Sunanka?
Muhammadu Rabi'u Suleiman Ishaq.
Ana faɗan wannan sunan za a nuna.
Ana faɗa mai duk wanda ka zo Abuja 'Yan Dusa ka ce wajen Rabi'u na Alhaji Sule kasuwar birni, insha Allahu za a kawo ka wajena.
Jiha.
Jihar Kano.
To, abokan kasuwanci, me wane jan hankali ko shawara ko fatan alheri za ka gare su, abokan sana'arku da kwastomomi?
To ni dai abokan sana'a da kwastomomi ina wa kowa fatan alkhairi, Allah ya ba mu kyakkyawan zaman lafiya, shine kawai abin da zan ce.